Laifi ba ne.
To, na'am. To, sannan na biyu kuma, kamar su ma'aikatan hukumar mahajjata, ana shar'anta kamin su tafi din, wasu ko kuma mafi yawa daga cikinsu, sai a ce musu in kun je ba za ku yi haji ba, don kun je ne don ku taimaka alhazai. So amma wasu daga cikinsu suna iya ba za su yi ihrami din ba, su yi niyya kawai, su je suna arafan da sauransu, za su yi niyya za su yi haji, amma ba tare da an sani ba, don ba za su sa ihrami ba. In ka sa ihrami an san lallai kai haji, kuma a shar'ance dama aka ce in kun je kada ku yi. To ban san ya wannan hukuncin hajjin su ba.
Wato da za su yi haƙuri ba su yi hajjin ba in sun taɓa yin hajji. Su tsaya su yi hidiman alhazan, suna da ladan dukkan alhazan da suka yi wa hidima. Ba laifi cikin haka. Rashin gane wato wannan ya kamata ya zama karatu na musamman, akramakumullah, ku yi wa al'umma wannan karatu. Su gane muhimmancin shine karatun da muka yi shatr na farko na karatun, sai baka faɗe shi ba ka faɗi na biyu ɗin. Wato mu gane muhimmancin sadaukarwa ga sauran al'umma yana ya fi mu mu zauna mu yi ibada. Mu sadaukar, mu taimaki wanda za su yi, mu hidimta masu su yi. Ladan da za mu samu bai gaza na masu yin ba ko ya fi ma na masu yin a irin wannan yanayin. Ina fatan mun fahimta. Saboda in dai dan lada ake yi, to ladan hidiman bai gaza ladan mai hajjin ba. In dai ka riga ka sauke hajjin farilla, to balle kuma ga sharaɗi da aka yi da kai akan shi aka ɗauke ka aka kai ka, ya zama kamar wani nau'i na khiyana kenan. Allah ya ke taimaka. Amma in bai taɓa yin hajji ba to yana da uzuri. To kuma ka san to shine dai a taƙaice.
Assalamu alaikum Maulana. Na ce
Sai dai kuma a taƙaice inda hukumomin ma za su kyauta da sun bar mutane su yi hajjin. Misali, tun da dai riga ne kaɗai zai sa, kuma ba zai hana shi komai ba. Tsayuwan arafan kuma shine abin da ake so a samu ɗin, sai sauran abubuwa wanda kuma duk za a iya yin su a lokuta mabambanta. Da an bar su su yi hajjin amma su yi aikin nasu, da kuma shi shine abin da ya fi gaba ɗaya. Na.
Assalamu alaikum Maulana. Ni na kira nake so a yi a kan maganar da kai ta jiya na mutane ya kamata maganar ‘yantarwa ba dole sai a bawa ba, da abubuwa da yawa za ka iya ‘yantar da mutum idan yana ma hidima ko wani abu. Dan sai na biyu shine nake ganin mu focus ɗinmu a ƙungiyance ya ta'allaka ne akan kawai gina makaranta da masallaci. Kamar yadda na ji a wani zama da kai magana cewar mutane za su suna ba da muhimmanci akan yaransu su haddace Qur'ani kaza kaza. Akwai abubuwa da ya kamata a ce mu tashi daga yawan masallatai zuwa yawan asibitoci, yawan malamai zuwa a samar da likitoci da lauyoyi da waye da waye. Nake ganin idan har aka yi focusing akan wannan shine zai bayu ga duk sanda malamin addini ya je wani guri to zai nemi abubuwan da zai zo ya ciyar da mutane gaba ne sosai, wanda ya tashi daga kan gina masallaci da gina abubuwan addini na wannan wanda maybe ba za su ba ma bukatarsa a yanzu. To wannan dai shine nake buƙatar a malam ya samu lokaci ya kira sosai.
Na fahimce ka sosai. Kuma maganar tana da tsawo ne, shi yasa bana so in fara ta don lokacin ba zai isa ba. Amma lallai lallai watan fiqhul aulawiyat, watan fiqh of priority, yana buƙatar mu gane ita al'umma, ai na faɗa ɗin a ranar, abin da ya fi muhimmanci a wajenta shine abin da ta fi rasawa. Gwargwadon yadda ta rasa abu, gwargwadon yadda ya fi muhimmanci gare ta, matukan tana buƙatan abin. Matukan tana buƙatan abin. Shi yasa bakaniki mai gyaran motocinku zai iya fin faƙihi muhimmanci in kuna da isassun faƙihai ba ku da kanikawa. Ko? Balle kuma likita. Wannan kam likita shi da hibzul hayat ne, hibzul wannan ai ba ma a magana. Ina fatan an gane. Saboda haka ita shi addini yanda ya tsara, kuma shi yasa malamai suke ce ma ɗan adam al'alamul asghar. Wannan halittar naka na ɗan adam ba abin da Allah ya bari bai baka karatu a cikinsa ba, sai dai in baka kalla ka gane ba. Amma wannan halittar naka na ɗan adam shine duka alam ɗin.
Yanda alam yake, shi yasa wasu masana in suka za su zana alam, watan an ce alam ba ina nufin duniyar nan ba, duka halittan Allah in za su zana sai su zana a sifan halittan mutum. Don mene? Don kaga yanda gaɓoɓinka suke aiki fi tanagumin wa ta'alufin, kowanne yana wajibinsa, kuma kowanne bai taɓa kishin dama a ce aikin wancan yake yi ba, kuma babu wanda aka ƙara fiye da buƙata. Ba wani mutum mai zuciya biyu, in aka samu sunan shi mara lafiya, duk da matuƙan muhimmancin zuciya a jiki. Saboda haka alaramma wallahi alar ra'si wal ain, abin da kake kai shine mafifici. Alqur'ani ba abin da ya kai shi, amma da adadin alarammomin da muke buƙata a cikin al'umma. Ina fata an fahimta. Da dole ne kowa ya zama Alaramma, da abi'an sahabbai ne za a fara wannan. Da sahabbai ne za ga kowa cikin su ya zama Alaramma, amma raba aiki suke, division of labor. Ina fatan an gane. To haka yanda jikinka yake, zuciya muhimmiya ce, amma kwara ɗaya ce a cikin jikinka, tana aikinta. Hannu muhimmi ne na hagu, inda hannun dama zai rigima ya ce zai aikin hannun hagu, sunan shi kazami. Ba aikinsa ba ne, ba a ɗaura masa wannan ba, da abin da shi yake nashi aiki. To haka kowace gaba, sannan a ƙarshe kuma sai a jingina wa kai aikin. In hannunka ya ɗauko bokitin ruwa sai a ce ka ɗauko, saboda ana nufin dukkan gaɓoɓin jikinka sun ba da gudunmuwa cikin wannan aikin da hannu ya yi. To haka ake son ginin al'umma ta kasance. Al'umman musulmi ya wajaba su zama jikin ɗan adam. Wannan ittihad ɗin da wannan cooperation ɗin da wannan aiki tare ɗin da wannan rasar da kai, kowa yana yi amma ana jingina wa kai ɗan adam ɗin aikin. To haka ake so kowannen mu ya zama yana aiki ana jinginawa gaba ɗaya ginin al'umma. Don haka lallai ne mu koma mu duba. Yanzu haka akwai wani aiki da wasu ke kuma muhimmi ne ƙwarai da gaske, wasu cikin shugabanninmu sun ga ana ta abubuwa, matsalan duplicating ya yi yawa a cikin ayyukan addini. Ka zo anguwa ba za ka tsaya ka ga wai menene suka fi buƙata, shin islamiyya suka fi buƙata ko makarantar hadda, ko a'a sakandire suke buƙata, ko a'a suna buƙatar refresher program ne. Ka tsaya ka gane me suke buƙata kai wannan abin. Kowa ya taso sai ya irin wanda wancan suka yi, sai a taru a waje ɗaya a bar wurare da yawa. To suna nan suna aikin samar da data na wai ma menene nauyin al'umman musulmi a Najeriya, wani waje ne aka je aka yi ma yawa, wani waje ne aka bari, me muke buƙata don mu cike inda aka bari don a sami balance. To waɗannan duka muhimmai ne. Lokaci yayi, sallu ala nabiyil karim. Kai haƙuri ala Ibrahim next time. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi.